A barkanku da zuwa wannan gida mai albarka inda muke suburbuɗo muku da labarai na cikin gida, wato Nijar, Nigeria da kuma Sahel ɗin duk da kuma ƙasashen duniya. A inda yau muka wato tsunduma Sahel ɗin, inda muka kawo muku labarin Sahel, inda abubuwan da mun kawo muku shi jiya, inda muka ce taron ministocin ƙungiyar AES ne akan tsare-tsaren shekara 2, inda yanzu kuke gani gashi nan da wakilan Mali da na Nijar a Ouagadougou, wato har da na Burkina Faso dai ga su nan kuna gani su ne. Wato a ranar 25 ga watan Fabrairu 2006, wakilan ministocin Mali da ta Nijar sun isa lokaci ɗaya ne a wannan yammaci na rana Talata 25 ga watan Fabrairun wannan wata akan titin jirgin sama na sansanin sojan sama na Ouagadougou domin halartar taron da aka keɓe don taswirar shekara 2 ta ƙungiyar AES. Wannan taro ne aka yi shi domin tattauna wasu muhimman abubuwa, wato domin ita AES ɗin ta cika shekara 2. To wannan taro ne na yadda za a tattauna dai da wasu abubuwa na security da sauransu dai da sauransu, saboda ka san AES ɗin wacce ta ƙunshi Nijar da Mali da Burkina Faso duka sojoji ne, su ne shuwagabanninsu, su kuma sun haɗa kansu. Duk bayan shekara ana zauna a tattauna wasu abubuwan dai da ya kamata a tattauna. To wannan taro ne shi ma na yanzu wanda za a yi a Ouagadougou a Burkina Faso kenan. So mun hango ga gasu nan yanzu wakilan ga su nan suna zaune, za a fara tattaunawa. So ku kasance da mu, za mu kawo muku yadda tattaunawar take ciki, saboda ba ma barin ta kwana. Ku kun sani, duk wanda yake bibiyar AMD TV Hausa ya san tasha ce da ba ta barin ta kwana. Tasha ce wadda take shiga lungu da saƙo domin kankaro labarai sahihai, ba labaran ƙanzon kurege ba. To ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba yau da kawo muku latest labarurruka masu ɗumi. Akwai labarurruka daga Najeriya da kuma Nijar duk za mu kawo muku shi a cikin harshen Hausa. So ku kasance da mu, ku zauna kusa da akwatin wayoyinku, za mu ci gaba da kawo muku. Ku dai kawai duk dai kuna so ku gani, to ku yi mana subscribe, ku yi like. Muna ɗorawa kafin kowa ya gani, ku za ku fara gani. Mun gode.